Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 23. Kar ku manta da like, comment and gode. A hankali na tuno ranar da aka kai ni gidan Baba Abbas. Kafin ya zo har na saka kayan bacci a gona. Bayan rashin mutunci da na kafta masa. Haka gidan Khalil tun a wajen da muka yi celebration. Na yi watsi da kayan jikina. Astaghfirullah na furta da sauri. Tana cewar yanzu akwai igiyar wani a kaina. To amma me yasa nake jin fargaba akan ya doctor? Ban sani ba, na ba kaina amsa. Kwanciya ne a haka da kayan a jikina. Amma alamun bacci babu su a idanuna. Jin ƙarar buɗe ƙofa na tashi zaune da sauri. Ganinsa da kayan bacci sosai na tsorata. Ya zo zama a gefen gadon kawai na sakar masa kuka. Je ki ɗauko plate mu ci abinci. Kai na girgiza masa alaman ni na ƙoshi. Ƙasa na sauka na zauna a ƙasa ina rera kuka. Kamar wadda aka ce mata mama ta mutu ko baffa. Ban san ya zagayo inda nake ba sai da na ji ya riƙe min hannu. Ƙara kukan nawa sauti ne kawai. Sosai yake ƙoƙarin riƙe ɓacin ransa. Amma ya ga alamun in dai yarinyar nan ce sai ta kai shi bango. Na miki wani abu ne kike wannan kukan? Kai na girgiza masa. Cire kayan ki ki kwanta. Tabbas da yana kusa da ni sosai da ya ji yadda zuciyata take bugawa da sauri. Kukana ne ya ƙaru har shiɗewa nake a yanzu. Ajiyar zuciya kawai nake ja. Sam ya miƙe ya nufi ƙofa ko juyowa bai yi ba har ya fita ya bar ɗakin. Maimakon na daina kuka sai na ci gaba da abuna. Kuka nake sosai ba wai na ƙiyayyarsa ba ne, a'a. Ni na san ban dace da shi ba. Ba wai ina tsoron sa ba ne. Amma ina tunanin ta yaya yana saurayi zai aure ni. Ni da na yi aure har biyu. Kafin nan wace kalar rayuwa ce ban yi ba. Gani nake auren shi da na yi kawai na cutar da shi. Baya na matsa na jingina a jikin gadon. Har lokacin kuma hawaye nake gogewa wani na bin wani. Ban san sanda bacci ya ɗauke ni a haka a zaune ba. Kiran sallar farko ya tashi alwala yayi zai tafi masallaci. Har zai wuce ɗakin yayi tunanin ya tashe ta ta yi sallah. Mamaki da takaici duk suka rufe shi a lokaci ɗaya. Wannan kwanciyar da ta yi dole ne ma ta tashi da ciwon wuya da jiki. Tsabar taurin kai ya bar mata ɗakin. Ba sai ta kwanta ba, amma shi ne za ta yi bacci a zaune. Gefen gadon ya bubbuga. Idona na fara buɗewa a hankali. Yana tsugunne a gabana da jallabiya. Zan ɗago kaina na juya na ya riƙe. ‘Yar siririyar ƙara na saki ina ɗora hannuna a wuya. Tashi ki yi sallah. To, na faɗa ƙasa-ƙasa. Miƙewa ya fita daga ɗakin. Sai da na ga fitarsa sannan na tashi da ƙyar. Ina jin jikina yana min ciwo. Na nufi toilet. Ruwan zafi na haɗa mai zafi sosai na yi wanka. Sannan na yi alwala na fito. Wardrobe na buɗe ina kallon jerin kayan da aka yi. Doguwar riga na janyo na saka. Sannan na yi sallah. Ko da na idar rasa me ya kamata na yi a gidan na yi. Ina zaune ya shigo ɗakin hannunsa da man zafi. Miƙo min yayi na shafa. Maraice fuska ne ina kallon sa. Da zafi fa. Na faɗa kamar zan yi kuka. Ko ki shafa ko na shafa miki. Da sauri na miƙa masa hannuna ya bani. Ina shafa ina hararar gefe. Kallonta kawai yake yana ayyanawa a cikin ransa. In dai baki ba, ai ba buzuwa ba ce. Ganin yadda yake kallo na sai na ji kunya ƙasa na yi da kaina. Ina kwana, ka tashi lafiya? Ban gansu ba, ya faɗa yana nufar ƙofa. Kai na langwaɓar ina kallon sa har ya fita. Tashi na yi na fito falo sai da na ji idona ya ciko da ƙwalla. Ƙofofin da na gani na tsaya kalla. Ina tunanin wacce ce ta kicin. Ƙofar da take kallon ɗakina na kalla. A jikina na ji yana cikin ɗakin. Wacce take ɗayan ɓarin na murɗe handle na shiga. Idona da hanci da baki duk na saki. Ina kallon kayan. Yanzu duk kayan kicin ɗin nan ne kaɗai. Fitowa ne ina ƙara kallon falon da ɗakina. Gaskiya iyayena sun yi ƙoƙari sosai. Ga aminiyar arziki, ga kuma 'yar ƙanwata Humaira. Ga iyayen ƙwarai, Amma da Daɗi, sannan ga Halifa. Hakika ban san da me zan biya waɗannan mutanen ba. Tarin alkhairansu gare ni. Sai dai zan kasance mai yi musu addu'a a duk inda na kasance. Kicin ɗin na dawo na dafa ruwan tea. Ganin leda saman cabinet na ɗauko. Kazar ce da na ce ba na ci. Warming ɗinta na yi na juye a flask. A kan dining na je na ɗora. Sannan na je na yi wanka. Tunani nake ta yi akan kayan da ya kamata na saka. Tagumi na buga da hannu biyu. Best ce ta faɗo min a rai don haka kawai na kira ta. Hello sashi na. Wannan kira haka da asubar fari in taho gashi ne? Gashin me? Aikin da doctor ya yi mana.
Tsaki kawai na yi, ban bata amsa ba. Kin ga waɗanne kaya zan saka? Ki saka leshi kamar zai fi, tunda ba mu san ko za ki yi baƙi ba. Ke ba za ki zo ba ne? Gaskiya ba yanzu ba sashi na. Ina kika baro doctor ɗin? Yana ɗakin da ya kwana, ni ma ina nawa. Sumayya, kashe wayan ne ban jira cewar ta ba. Yanda ta ce na yi haka na yi. Sai dai na rasa ta yanda zan ɗaura ɗan kwalin. Dan ni ko a gida ba ɗaura nake ba. Wayata na ɗauko ina game. Na ji ya buɗe ƙofar ɗakin shi. Na yi tunanin ɗakin zai shigo, sai kuma na ji shiru. Tashi na yi jin shiru ya yi yawa na fito. Yana dining a zaune yana haɗa tea. Jin fitowa ta ya saka shi ɗagowa yana kallo na. Bai taɓa ganin ta babu ɗan kwali ba. Ya san ba ta ɗaurawa dama. Iyakacin ganin da yake wa gashinta gaba ne kawai. Amma bai taɓa ganin shi gaba ɗaya a waje ba. Sai yanzu. Ta yi masa kyau sosai a haka. Zo nan 'yar buzuwata. Ban ce masa komai ba, na matso kusa da shi na tsaya. Zauna mu yi breakfast. Na ƙoshi ya doctor. Me kika ci? Kaina na girgiza masa. Zauna to. Ban ƙara jan maganar ba, na zauna a kujerar kusa da shi. Tea ɗin da ya haɗa ya miƙo min. Karɓa na yi ina sha a hankali. Muna chatting da best. Duk da faɗa miki, murmushi nake har ban san sanda ya gama ba. Ban ma kula ya matso kusa da ni ba. Sai da na ji hannunsa a kan gashina. Da sauri na ɗago ina kallonsa. Ignoring ɗin kallon yayi ya ci gaba da shafa gashi. Kasa daurewa na yi na ɗora hannuna a kan nasa zan cire. Haɗawa yayi har hannun nawa ya riƙe yana shafa. Ƙasa ƙasa ya ce, "Ina son gashin nan buzuwa." Miƙewa kawai na yi zan bar wajen. Ya janyo ni ya rungume. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ni dai Sumayya ni ce a kwance a ƙirjin ya doctor. Ƙoƙarin ƙwatar kaina na fara amma na kasa. Rungumar da ya min ba ta wasa ba ce da zan iya ƙwacewa. Wuyana yake shinshinawa da gashina. Yana ɗauke min numfashi. Ya doctor, don Allah ka bari. Ya Ahmad, don Allah. Na faɗa muryata na rawa sosai, alamun kuka zai iya ƙwace min a kowane lokaci. Ganin yadda yake neman haɗe bakina da nashi. Kawai na haɗe kaina da ƙirjin shi. Na zagaye sa da hannayena da ƙarfi sosai. Dan bani da wani zaɓi da ya wuce na yi haka. Bai yi tunanin hakan ba, shi yasa abu ya zo masa a bazata. Jin ya sassauta riƙon da ya min. Na ƙwace kaina da sauri. Na nufi ɗaki cikin sauri har ina haɗawa da gudu. Numfashi kawai nake maidawa kamar wanda ta yi tsere. Gaba ɗaya na haɗa gumi kamar wanda ta yi wa sarki ƙarya. Anya zan iya haɗa ido da shi? Ko a da can ina mugun jin kunyar shi. Bari yanzu. Inna lillahi kawai na ce ina kwanciya. Kuka nake a kwance da tunanin na rasa ta yadda zan karɓe sa a matsayin mijina. Kowa yana cewa yana sona, amma ni har yau har yanzu ban gani ba. Ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Sai wajen 1 na tashi daga baccin. Wanka na yi da alwala, na saka doguwar riga mara nauyi. Sallah na yi, na nufi kicin don yunwa nake ji. Simple girki ne kaɗan na ci. Na ajiye masa nashi a dining. Na shige ɗaki. Gaba ɗaya zaman ya ishe ni. Yanzu ba a zuwan gidan amarya washe garin kaita. Sai dai kai ta zama daga kai sai mijin a gida. Da daddare na yi wanka, na saka kayan bacci na kwanta. Bacci nake ji sosai. Saboda haka ina kwanciya bacci ya ɗauke ni. Na manta ba tare da na rufe ɗakin ba. Ina bacci na ji kamar a mafarki mutum ya hayo gado. Ina buɗe ido na gan shi a gefe na. Miƙewa na yi zaune ina kallon sa. Sauka na yi daga kan gadon ta ɗaya ɓangaren. Tsam yayi yana kallo na. Sai kuma ya tashi ya fice daga ɗakin bai ce komai ba. Washe gari ma haka muka yi da shi. Tsawon sati 2 in dai zai shigo ɗakina, duk sai na birkice. Zan masa girki na ajiye masa. Amma in dai zai matso kusa da ni, in zan nemi na birkice masa. Dole shi ma ya haƙura ya ƙyale ni. Har ya koma wajen aiki wasan ɓuya muke da shi a cikin gida. Duk yanda nake son na cire komai a raina na kasa. Har yanzu ina ganin ban yi masa adalci ba da na aure shi, domin bai dace da ni ba. Kamar a cikin bacci na ji ana shafa fuskata. A firgice na buɗe idona na tashi zaune. Janyo ni yayi ya rungume ni. Duk yanda na so ƙwacewa na kasa. Yau ne rana ta farko da ya nuna min shi ɗin namiji ne. Wannan kokawar da nake ba za ta hana shi abin da ya niyya ba. Jin abin da yake min ne yasa na fashe da kuka sosai. Bai fasa ba ya ci gaba. Kuka nake sosai har shiɗewa nake. Baƙin ciki na yanda na kasa kwantar da kaina. Jin yanda nake jin ajiyar zuciya ne ya saka shi dakatawa. Idanunsa da suka yi jajir ya zuba min yana kallo na.
Kasa kallon sa nai ƙasa da kaina. Ina goge hawayena. Ni ke wannan kukan dan na taɓa ki, Buzuwa? Duk ƙiyayyar da kike min ne yasa kike wannan kukan har kina neman shiɗewa? So nake na buɗe bakina. Na ce masa ni ban tsane shi ba, amma na kasa. Sautin kukan kawai na ƙara. Kin san wani abu? Bai jira amsa ta ba ya ɗora. Daga ranar da na ganki na fara son ki. Tunda nake ban taɓa son kowace mace ba sai a kanki. Kin san yadda na dinga azabtuwa da soyayyar ki kuwa? Kina da imani kuwa? Baki da tausayi ko kaɗan, Buzuwa. Ɗagowa ne da sauri ina kallon sa. Ban taɓa saka idona a cikin nashi ba sai lokacin. Gaskiyar abin da yake faɗa nake son tabbatarwa. Na shiga jikinki duk dan na samu soyayyarki. Na yi ta bibiyarki har zuwa lokacin da kika fara sakewa da ni. A lokacin ji nake na fi kowa farin ciki. Kullum na je gida sai na ba mami na labarinki. Lokaci ɗaya na ji bana buƙatar ganinki a damuwa. Na fara tunanin ta ya zan san matsalanki har na magance miki ita. Kwatsam kika bani labarinki. Babban tashin hankali na a lokacin da na san cewa matar aure nake so. Labarinki da duk wani abu da kika aikata bai bani damar tsanar ki ba. Sai ma tausayinki da soyayyarki da ta ƙaru a raina. Babban tashin hankali na ganinki kina kuka a wannan lokacin. Akan wannan gayan. Zuciyata sosai take min zafi da raɗaɗi. Amma hakan nake shanyewa. A lokacin da kika tare a gidan Alhaji Abbas, ban san tsawon lokacin da na ɗauka kafin na samu na dinga bacci ba. A lokacin da aurenki ya mutu, abu biyu ne ya same ni. Na farko, ina tunanin zan same ki a wannan lokacin. Na biyu kuma ban ji daɗin faruwar hakan ba. Lokacin da muka je ofis ke faɗa min abin da ya kashe miki aure. Allah ne kaɗai ya san irin abin da na ji. Amma haka na danne, saboda har lokacin kina tare da soyayyar saurayinki. Ƙarshe ma kika aure shi, kika bar kowa kika bi shi. Ba zan iya faɗa miki irin tashin hankalin da na shiga ba a wannan lokacin. Na ji a raina kawai na rasa ki har abada. Na koma gefe ina ta miki addu'a. Lokaci ɗaya Bes ta dawo da ke gida. A lokacin nan na ji har a raina ba zan bari na ƙara rasa ki ba. Amma sai kika ce min ko za ki yi aure, auren ƙaddara ne. Faɗa min, ta ya zan auri gangar jikinki, Buzuwa? Hakan ya sa na ce miki ga abokina. Kin san lokacin da na tabbatar kin zama mallakina, a wane irin farin ciki na kasance? Duk wannan wahalar da na sha akan soyayyarki, ban cancanci ki so ni ba? Ban cancanci samun soyayyarki ba, Buzuwa? Faɗa min, me zan yi ki so ni? Kuka nake da ƙarfi, muryata har ta dishe. Gaba ɗaya na rasa ina ya kamata na ajiye tunanina. Ganin irin kukan da nake ne yasa ya miƙe zai fita. Zan baki lokaci. Idan kuma hakan bai yiwu ba, zan yi miki abin da kike so. Juyawa ya zai fita daga ɗakin. Ban bari ya fita ba. Na tashi da gudu na rungume sa ta baya. Kuka nake sosai a bayansa. Jiyo da ni ya ta gabansa ya riƙe fuskata. Zame fuska na ƙara yi na rungume sa. Ina ci gaba da kukana. Bai hana ni kukan ba. Dan shi ma da da dama kukan zai yi. Sai da na ji dan kaina da kukan na gaji. Sannan na zame jikina daga nashi na zauna. Bai ce min komai bai juya ya fita daga ɗakin. So nake na dakatar da shi amma na kasa. Ta yaya zan ma ce masa kar ya fita, ai da kunya. Kai na haɗe da gwiwata ina tunanin dama zan samu wanda zai min irin wannan soyayya. To me yasa ya doctor ya ɓoye min cewar yana sona? Anya ma na yi mishi adalci? Shi bai guje ni ba, amma a ce ni ce nake gudun sa? Ya Rab, ya zan yi yanzu? Wayata na janyo, ban damu da daren da ya yi ba. Na buga Bes waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya sashi na, ki daina shiga haƙƙin musulmi. Kin ji yanda na firgita ganin kiranki a daren nan? Jin yadda nake shashshekar kuka ne yasa kuma ta da tambayan me ya faru. Duk abin da ya faɗa min sai da na faɗa mata. Yanzu sashi na, dama akwai wanda zai so ni domin Allah ban sani ba. Me yasa bai faɗa min ba a lokacin to? Baya son ya rasa ki, sashi na. Shi yasa ya ƙi faɗa miki. Dan a wannan lokacin soyayyar mutum ɗaya kike ganewa da fahimta. A lokacin da ya kamata ya faɗa miki kuma, soyayya gaba ɗaya ta fita daga ranki. Wannan shine dalilin shi. Idan har zan baki shawara, ki je ki ajiye komai a gefe. Ki rungumi mijinki da aurenki don yana son ki. Insha Allah Bes. Ajiye wayar muka yi, daren gaba ɗaya ban rantsa ba. Ina ta saƙa da warwara. Da asuba ba shi ya tashe ni ba, da kaina na tashi. Bayan na yi sallah, direct kicin na nufa. Girki na yi mana.
Sannan na gyara gidan. Wanka ne na shirya, tunda na zo gidan ban taɓa saka ƙananan kaya ba. Haka kawai nake jin yau ya kamata na saka. Riga da wando na saka, jan riga da baƙin wando. Na yi fakin ɗin gashina da jan ribon a tsakiya. Sosai kayan suka haska ni. Kallon kaina nake a madubi, anya zan iya fita a haka? Dakewa kawai na yi na fito. Har zan wuce na tsaya ina kallon ƙofar ɗakin shi, don ban taɓa shiga ba. Jikin ƙofar na matsa, ina son jin ko ya dawo daga training. Jin shiru ne yasa na tura ƙofar na shiga. Ɗakin tsaf da shi, sai ƙamshin freshener yake. Ban ga abin da zan gyara ba, shi yasa na juya zan fita. Zan murɗe handle ɗin ya riga ni. Shanye duk wata fargaba ta ne na ce masa, "Barka da safiya yayana. Ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ya ce da ni yana zagaye ni ya wuce. Sai kawai ne jin yadda ya amsa min. Jikin babu ƙwari haka na nufi dining na zauna. Ina jiran shi. Ya kai 30 minutes kafin ya fito da shirin tafiya wajen aiki. Ganin zai fita bai karya ba yasa na yi masa magana. "Ya doctor, abinci fa?" "Alhamdulillah," kawai ya ce yana ficewa daga gidan. Shiru kawai ne ina mai da hawaye na. Ganin ni ma ba iya cin abincin zan yi ba. Na koma ɗakina na kwanta. Haka da yamma na yi girki sosai, na gyara gidan. Na yi turaren wuta har a ɗakin shi. Ban taɓa haɗa masa ruwan wanka ba. Haka na haɗa masa da turaren wanka na. Sosai na zauna na yi kwalliya. Rabon da na yi kwalliya ina ga tun lokacin biki. Sosai na yi kyau, sai ƙamshi nake. Falo na dawo na zauna don na san yana hanya. Ban daɗe da zama ba na ji shigowar motarsa. Fuskar wayarta na duba na ga fuska ta daidai. Ajiyar zuciya kawai na sauke. Ina kallon ƙofar shigowa falo. Bai tunanin ganina a falo ba. Kallo ɗaya min ya ɗauke kanshi ya wuce. Sannu da zuwa ya doctor. Sanninki. Me ke shirin faruwa da ni ne haka? Ban sani ba, na bawa kaina amsa. Kasa tashi ne na ci gaba da zama a wajen. Ina kallon ƙofar ɗakin shi. Ina zaune ya fito da ƙananan kaya alamun yayi wanka. Kicin ya shiga ya fito da plate a hannunsa. Ɗakin shi ya shiga, bai jima ba ya fito da leda a hannunsa. A ƙasa ya zauna ya juya abincin a take away. Kasa jurewa ne sai da na yi masa magana. Muryata na rawa sosai na ce, "Ya doctor, na yi maka abinci fa. Na riga na siyo, ko biki gani ba?" Yanda ya min magana a dake ne ya sa hawayen da nake riƙewa suka zubo. Ƙasa na yi da kaina ina kuka a hankali. Bai bi ta kaina ba, ya ci abincinsa hankali kwance. Tashi na yi na nufi ɗaki ina kuka. Akwai ciwo sosai. Ka ga mutumin da bai taɓa share ka ba ya canja maka. Wanda ya min faɗa zan ɗauka. Amma bana juran shariya ko kaɗan, raina baya so. Shi yasa na ji na ma sare tun yanzu. Har dare ban fita ba, ina ɗaki. Ƙofa nake ta kallo ina jiran ya shigo. Amma ko motsin shi ban ƙara ji ba. Tun daga ranar ya doctor ya canja min. Yanda na san shi da fara'a ban yi tunanin ya iya fushi haka ba. Ko da yake ba zan ce fushi ba. Idan na gaishe shi zai amsa min sama-sama. Daga haka ba zai ƙara ce min komai ba. Duk kwalliyar da zan yi ba zai kalle ni ba. Haka duk wahalar da zan yi wajen haɗa masa abinci ba zai ci ba. Babban abin da yake ƙona min rai, a gabana zai juya abinci a take away. Bayan ga wanda na dafa masa. Ɗakina ko tun ranar bai ƙara shigar shi ba. Tsawon sati 2 muna wannan zaman, gaba ɗaya na gaji da zaman gida. Kukan ma na gaji da yin shi. Gashi na kasa faɗa wa best. Yau weekend baya fita aiki kuma baya zuwa ko ina, ko zai fita sai yamma. Na gaji da wannan share nan da yake. Don haka na yanke wa kaina hukunci wanda nake ganin shine daidai kawai. Yana zaune yana danna waya yana shan fruit. Kallo ɗaya min ya ɗauke kansa. Ban damu ba, na zube a gabansa kawai na fashe da kuka iya ƙarfina. Ganin bai tanka min ba na ƙara ƙarfin kuka. Sosai mamaki ya bayyana a fuskarsa. Hannunsa ya ɗora a kan goshina. "Baki da lafiya ne?" Duk da halin da nake ciki sai da na zabga masa harara. Sannan na ci gaba da kukana. Ɓoye fuskarsa yake don baya son na gansa yana murmushi. Ganin zai bar min falon na riƙe ƙafarsa na ci gaba da kukana. "Ya Rab, na yi miki wani abu ne Sumayya?" A yanda ka san ya zage ni, wani sabon kukan na ƙara sakar masa. Zama yayi sannan ya ja hannuna. Muka zauna a kujera. "Faɗa min me ya faru Sumayya?" Idan ya ce min Sumayyan nan ji nake kamar baƙar magana yake faɗa min. Saboda ba hakan yake kira na ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Kin yi wani abu ne da ke bani haƙuri? Rasa me ma zan ce ne. Ai yayana, Allah ba zan ƙara ba. A gaskiya baki da lafiya Sumayya. Yau kuma ni ne yayanki?
Ƙasa na yi da kaina, wani hawayen na bin fuskata. Na zo ina ba shi haƙuri, amma sai wulaƙanci yake yi. Dan Allah ya doctor, haƙurin me kike ta bani? Komai ma Allah ba zan kuma ba. Ni ban san haƙurin me kike bani ba, amma na haƙura, daina wannan kuka. To.